Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Masu bibiyan mu da kallon mu a kafar Dimokuraɗiyya TV, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zauren Dimokuraɗiyya. Kamar yadda kuka sani, shirin Zauren Dimokuraɗiyya shiri ne wanda yake tattauna batutuwan siyasa na cikin gida Najeriya har ma da tsallake. Wani lokaci shirin yakan yi nasarar taɓa batutuwan tattalin arziki, ilimi da kiwon lafiya. A saboda haka ne ma muka karɓa baƙuncin shugaban rukunin gine-ginen Dialogue, Mahdi Shehu, inda za mu tattauna batutuwan siyasa nan cikin gida Najeriya da wasu batutuwan da suka shafi tattalin arziki da kundin kasafi da Buhari ya gabatar a zauren majalisa ranar Juma'a da ta gabata. Kamar kullum, suna na Sha'abu Abdullahi, kuma ni ne zan jagoranci shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya gajiya lama?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Kafin wayi ɓangaren siyasa, bari mu taɓo wato kundin tattalin arziki, ko kuma mu ce kundin tattalin kasafi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar ranar Juma'a da ta gabata a gaban zauren majalisa. Wasu suna ganin akwai tufka, akwai warwara a ciki. To kafin ka ce wani abu, kai me ka fahimta da kundin da aka gabatar?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lallai shugaban ƙasa ya gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2023 a gaban majalisu guda biyu da suka zama na haɗin gwiwa. Ya gabatar, ya ce zai kashe kusan tiriliyon 20 daga Januwari zuwa Disamba na shekara mai zuwa. Sai dai abin ban mamaki shine sai ya ce masu ban da kuɗin gabatar da wannan kasafin kuɗi sai na ciwo bashin tiriliyon 10, kuma sai na sai da kaddarorin gwamnatin tarayya guda 42 sannan iya gabatar da wannan kasafin kuɗin. Wannan shine babban abin da ke ɗaura kai na farko, cewa ka kawo kasafin kuɗin da ka san ba ka da kuɗin nan, kuma ka manta da ka riga ka ciwo bashin tiriliyon 41 a waje. Sannan babban bankin gwamnatin tarayya ya baka bashin tiriliyon 20, ana bin ka tiriliyon 66, kuma ka zo ka ƙara cewa za ka ƙara ciwo bashin tiriliyon 10 sannan ka gabatar da kasafin kuɗi na tiriliyon 20, sannan kuma sai ka sayar da kaddarorin gwamnatin tarayya guda 42. Kaddarori waɗanda suke da tasiri a rayuwar talaka za a saida su gaba ɗaya sannan aka gabatar da kasafin kuɗi na wannan shekara. Abin tambaya shine, to idan duk an gama sayar da kaddarorin gwamnatin tarayya, ba ma ba kamata tambaye su wa suka saya ba, ba wasu saye sai masu kuɗi, ba masu kuɗi sai 'yan cikin gwamnati, 'yan kwangilar gwamnati, abokan gwamnati, ƙawayen gwamnati, wakilan gwamnati suke da kuɗi. Ba wanda ke da kuɗi, saboda in ma an daga kaddara yanzu, ka daga kaddara ne yanzu ta biliyan 20, ka zo Kaduna ka ce ka samu ɗan kasuwa ya baka biliyan 20 sai kaddara, ina ya gansu? Ko ka daga kaddara ta biliyan 500 a Abuja ko a Port Harcourt ko a Lagos, ka ce wani mutum arewa zai saya, ina ya gansu? Dakan ɗaka ne za a yi shi ka ɗaka. Abin tambaya shine, idan an gama sayar da kaddarorin nan gaba ɗaya, shin wai gwamnatoci masu zuwa nan gaba su kuma za su ce da su samu kuɗi? Wannan tambaya ta farko kenan. Na biyu shine, idan ka diba a cikin tsarin kasafin kuɗi, ya ba da sanarwa guda biyu. Na farko, gwamnatin tarayya ba za ta iya ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar ilimi ba na gaba da sakandare. Saƙo ne dunƙulalle cewa kai ɗan talaka da kai karatu yanzu ka gode ma Allah haka kai university. Kai ɗan talaka da ka je university ba, ka shiga uku, babanka ya shiga uku, mahaifiyarka ta shiga uku. Don daga inda aka mai da harkar ilimi a hannun masu neman riba, a hannun 'yan kasuwa, ai ilimi sai ya gagari ba ɗan talaka gaba ɗaya. Za a farka ɗan talaka daga tuƙa keke napep sai wanki da guga sai POS sai da wannan sai da wannan. Amma maganan boko wallahi ya gagara. In dai wannan maganar da aka yi ita ce gaskiya abin da ya faɗa, kuma abin da ya faɗa kenan. Na uku, ya ce tallafin da ake bada na mai shi ma za a cire shi a ƙarƙashin shekara ta 2023. Bi ma'ana, za a ce ma ɗan kasuwa kai duk abin da ga dama ka shigo da mai, ka sa farashin ka, ka saida. Bi ma'ana, man da ₦1,000 za ta sai maka sai ya kai ₦3,000.
Kuɗin makarantar da kake biya hatta islamiyya sai ya linka karanci linki uku. Kuɗin da kake sayan mashin da mota sai ya linka kusan kishi uku. Kuɗin da kake biyan haya sai ya linka uku. Kuɗin sayan abincinka, ji tsada da ake ta abinci yanzu, amma aka shiga shekara mai zuwa, wallahi kowa ya shiga taitayinsa. Wannan shine kaɗan daga ciki. Sannan sai ka tambaya, a'a, shi akwai kuɗi a ƙasar nan? Daga cikin kasafin kuɗin akwai inda aka tsaro za a sai jiragen hawa, za a kai jirage sabis, za a sai spare part na jirage, za a sai helicopter helicopter. Har ta kai ga sai ka tambaya, ashe akwai kuɗi a ƙasar nan? Kuma ni na san akwai tashin hankali kuɗi a ƙasar nan. Insha Allah a cikin wannan shirin za ku ji ina kuɗin suke.
Ya yi kyau. To ranka ya daɗe, haka dai a cikin kasafin ya ce zai ciwo bashin tiriliyan 10. Akwai kuma inda ya rubuta cewa zai biya bashin tiriliyan 6.4.
Ai wato akwai abin da Bahaushe ke cewa wai, Bature ke cewa wai kana ƙara gani kana ƙara rashin ganewa. Amma mu yanzu muna ƙara gani, muna ƙara ji, kan muna ƙara wayewa, muna ƙara fahimtar cewa akwai lauje a cikin naɗi, kuma akwai abin da ake ma 'yan Najeriya ɓoyo, kuma ana yaudarar 'yan Najeriya.
To ranka daɗe, a cikin kasafin da har ila yau an ce an ware tiriliyan 5.15 wai za a yi manyan ayyuka. Haka nan kuma za a ware tiriliyan 8.36 wai inda za a biya albashi da ayyukan yau da kullum. Ya abin yake?
Abin da za ka tambaya shine kasafin kuɗin bara, a yi mutane bayani ina kuɗaɗen manya-manyan ayyuka da aka saka, kuma a dalilin su ne aka ciwo ba su sukan da ayyukan da aka ce an yi. A zo a gaya mana manya-manyan ayyuka wanda aka sa kuɗinsu a kasafin kuɗi na bara, aka ma ƙara kawo supplementary budget, aka ƙara bashi dama. Ina manya-manyan ayyukan suke? Ina magana hanyar Kaduna zuwa Abuja? Ina magana dredging na River Niger? Ina magana harka ta noma? Duk wa'annan ba a majalisa bayani ba. Majalisa kamar an ba su wani abu sun sha sun yi bacci. Don kamata a mai tambayoyi manya-manyan ayyuka na da da ba a yi ba, a gaya mani menene kuma ina kuɗinsu don an baka kuɗin. Amma kawai sun yi shiru. An ce za a yi manya-manyan ayyuka, an ce za a yi kaza kaza, kana ƙirga wajen tiriliyan 13, amma shiru kake ji, ba bayani, ba tambaya, ba ba'asi. Su fa ina ganin 'yan majalisar nan ko abin da ke ɗaukar masu hankali akasarinsu shine sun riga sun yi katifa, sun yi filo da kuɗi, suna ganin sun mallaki abin da bai karewa. In dai kuɗin da ka tara ba su ƙare ba, ake za ka ƙare, ko kuma kuɗin ma su ƙare ka ɗanɗani talauci iri da aka samu ta cikin talauci yanzu. Amma wannan kasafin kuɗi kawai ka ɗauke shi a matsayin kura na jin yunwa, ta kwana 30 ba ta ci abinci ba, sai aka zo aka kashe sa, aka yayyanka namansa, aka aje, sai aka ce ma kura, "Kura, eh, dan Allah ga amana nan ki aje mani sai rana ita yau zan dawo." Ni kawai fahimta ta kenan annan kasafin kuɗin. An kawo kuɗi, an labta, an kasafa, waɗanda za su amfani da wannan kuɗi daban, wanda aka ba labarin wannan kuɗi daban. Dan in ka tambayi talaka me ya amfana da shi daga cikin kasafin kuɗin bara zuwa yanzu, talaka ya gaya maka arzikin shi ƙaruwa ya ko talaucin shi ƙaruwa ya, firgicin shi ƙaruwa ya ko raguwa ya, kayayyakin da ke zuwa saya kasuwa raguwa suka yi ko ƙaruwa suka yi a farashi. Ai dai su ne makaman, su ne alƙalumma. Duk wani alƙalami wanda zai sa ka biya kuɗin ba ka biya, ka sai abinci da tsada, rayuwa da tsada, hankalinka ba kwance ba, makaranta tsada, asibiti tsada, ai wannan alƙalamin banza ne. Wannan su ne alƙaluma na zahiri irin rayuwarka ta inganta ba ta inganta ba.
Kamar yadda na ce tun da farkon shirin, batun tattalin arziki ko in ce kasafi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sani, shugaban kamfanin man fetur Mele Kyari ya tabbatar, kakakin majalisar dattijai da na wakilai sun tabbatar cewa kowace rana ana satar gangan mai da crude oil zan ce kenan a dunkule.
Ɗanyen mai.
Ɗanyen mai a cura a gwamnatin nan.
Barrel miliyan 1 kullum. Kuma a baya bayan nan Mele Kyari ya ce sun yi tracing, wato kilomita 4, 3 zuwa 4 ake bi da shi ta ruwa. To me hakan ke nufi, bayan kuma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce mafi tsoka ɓangaren kasafin ta ɓangaren man fetur za a dawo?
To, ya kamata wannan maganar sata ɗanyen mai mai mashi fahimta ta sosai. Na ɗaya dai, mu ƙaryata Mele Kyari. Sati 3 da ya wuce ya fito da kansa ya ce ana sata ɗanyen mai na naira biliyan 700, 800, 589. Ina da shi a rubuce. Amma ranar Juma'a da ta wuce, ran da shugaban kasa ya kai kasafi a majalisa, shugaban majalisar dattawa, kakakin majalisar da wakilai suka fito. Kuma idan ka diba The Sun newspaper ta wannan ranar, shafin farko suka ce shugaban majalisa da kakakin shugaban majalisar dattawa da kakakin majalisar wakilai ittifaka sun ce ana satan gangan mai miliyan 1 ta ɗanyen mai a Najeriya a kullum.
shafin farko,
Kaga bai yiwuwa a ce su yi gwamnati sharri ko su yi mata kasafi, saboda suna cikin gwamnati. Mele Kyari da kanshi kuma ya fito ya ce sun nemo wani babban kamfani da ƙasashen waje, ya zo ya yi iyo a cikin ruwa, an sa na'urori, an ga inda ake lodin ɗanyen mai a Port Harcourt. An ɗauko wani pipe an jona da ƙaton pipe na NNPC na ɗanyen mai, an yi tafiya ta kilomita 4 a cikin ruwa da shi ana zaran mai, kuma sun ce an shekara 9 ana wannan abu. Shugaban sojojin ruwa na Najeriya mai ci yanzu shi kuma ya zo ya tabbatar da cewa a daina magana wai tsirare 'yan Niger Delta suna satan mai. A'a, ya ce suna satan mai, amma gaskiyar satan man da ake yi ya fi ƙarfin tsirarin 'yan Niger Delta. Ya ce sata ce wata shafin jami'an tsaro, ma'aikatan gwamnati manya-manya da ƙanana-ƙanana, ma'aikatan NNPC, ma'aikatan ƙungiyar ƙwadago ta mai, masu dakon mai da masu jiragen ruwa. Ya ce su ke sata, satar da hankali bai ɗauka, kuma yana nan a cikin gwamnati. Wa'annan mutanen guda huɗu, Mele Kyari, shugaban sojojin ruwa na Najeriya, shugaban majalisar dattawa, shugaban majalisar wakilai, dukkan su jami'an gwamnati. Saboda ka bai yiwuwa a ce sun ma gwamnati shiri. Kamar ma suna magana da cewa ya kamata mu gaya muku a matsayin na gwamnati ga abin da ke faruwa. To, na yi wani lissafi game da wannan satar. Na ce idan ana satar gangan mai ta ɗanyen mai miliyan 1 kullum, yau ana sai da mai kowace ganga na sai da ta dala 92. So daga idan ka ɗauki miliyan 1 kai sau dala 92, bi ma'ana ana satan man naira dala a dala 90, miliyan 92 kullum. Idan ka ɗauki na kwana 30, kwana 30 kawai, ana sata kuɗi, ana satan mai na dala biliyan 2 da dubu 760. Idan ka ɗauke shi na wata 12, ana satan man dala biliyan 33 da biliyan da miliyan 120. Idan ka kaddara cewa za ka je Central Bank a baka dala, yau Central Bank tana sai da dala akan naira 431 a kowace dala. In ka ɗauki kuɗin da ake sai da dala na banki, ka kai sau kuɗin da ake satan mai a shekara, ka sauya su, biliyan 33 na dala da miliyan 120, kai sau naira 431 kuɗin dala, zai baka kuɗin da ake sata na mai cikin kowane wata 12, triliyan 14 da biliyan 374 na naira.
Ma'ana ka soya su
Idan ko ka koma ka ce to ai akwai inda ake sayar da dala ba a Central Bank ba, ana sayar da ta a kasuwar fage, a kasuwar baya, a bakar kasuwa. Yau ana sayar da wannan dalan nawa ake sayar da ta? 730. Idan ka ɗauko waccan sata ta dala biliyan 33 da miliyan 120, kai sau naira 730, ana satan man tiriliyan 24 da biliyan 177 kowane wata 12. Wanda aka sata a shekarar nan ya fi kasafin kuɗin gaba ɗaya da shugaban ƙasa ya gabatar a majalisa. Don kasafin kuɗinsa Triliyon 20 ne da biliyan 51. An saci man triliyon 24. Saboda kada ba a sata wannan man, wannan kasafin kuɗin ba sai ya ciwo bashi ba har sai an samu rarar triliyon 4. Wannan shine ma'anar fassarar wannan kalaman da jami'an gwamnati suka bayar. Kuma babban haɗarin da ke cikin wannan bayanin zaka duba shine an farkawa kuma da irin wannan satar da ake yi, ake cewa sai an ciwo bashi. Ina maganar yaƙi da cin hanci da rashawa yake na wannan gwamnatin? Da irin wannan mahaukatan kuɗin ne 'yan Najeriya kishi 30% wallahi ba su da abincin safe, ba na rana, ba na yamma, kuma ba dalilinsa, kuma ba inda za a same shi. A irin wannan halin ne kishi 50% na 'yan Najeriya suka cikin kuncin talauci da yunwa da fatara. A cikin irin wannan halin ne yaran miliyan 20 ba sa cikin makaranta. A cikin irin wannan halin ne masana'antu miliyan 40 sun kare a Najeriya. A cikin irin wannan halin ne aka ɗora mu akan sikelin su mu ne ƙasa mafi talauci ta biyu a duniya. Wai ana sata irin wannan kuɗin a kowane wata, kuma a ƙarƙashin gwamnati mai cewa ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa. Malam Shaibu.
To abin da ashe da yawa. Wato wai gwari gwari.
Mutuwa ta je kasuwa.
Eh, gwari gwari kenan. To duk da haka, to me yasa?
To ai ma baka gane ba. Idan muka dawo maganar Mele Kyari da yake cewa wannan pipe din an shekara 9 ana sata wannan man. Ka san kwanakin baya ya ce sun gano pipe a Lagos, ya shiga coci, ya shiga masallaci, pipe din mai. Ko ka manta? Mele Kyari ya ce an samo pipe din NNPC a Lagos, an ja shi a cikin masallaci, an ja shi a cikin coci. Har yanzu ba mu ji wani masallaci aka rufe ba, wani coci aka rufe ba, su wane ne, because masallatan akwai shugabanninsu. Shiru kake ji, ba a yi magana kowa ba. To in muka ɗauki wannan pipe da Mele Kyari ya ce an ja kilomita 4 a cikin ruwa kuma ya shekara 9, idan ka kaddara cewa ma a cikin shekarun nan 9 average ana sai da dala naira 300, 300 kawai. In kuma ka ɗauko cewa ana sata ɗanyen mai da ganga miliyan 1, in ka ɗauko wancan lissafin namu, cikin shekara 9 an saci ɗanyen mai na triliyan 89 naira. Idan ka raba triliyan 39 ga 'yan Najeriya, ba mai ƙara talauci sai wanda Allah ya ƙaddara ma talauci, ba mai ƙara yunwa sai wanda Allah ya ƙaddara ma yunwa, ba mai ƙara fatara sai wanda Allah ya ƙaddara fatara, kuma ba mai kuɗin mu duniya. Inda wannan kuɗin suna cikin tsari na masu gaskiya ba na maƙaryata ba, inda yana ƙarƙashin jagorancin masu tausayi, masu afuwa, masu rangwame, masu gudun abun barin abun kunya a baya, wallahi da ba haka ba. Triliyon 89 shine ma'ana abin da Mele ce an ja 5 kilomita.
Masana ma sun ce wai abin da suka iya faɗi kenan.
Abin da suka iya faɗi kenan.
To ranka ya daɗe, karkace na cika ka da surutu akan maganar da kasa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari dan me zai je ciwo bashi bayan AMCON ta ce akwai mutanen da take bi tiriliyan 5 kuma sun ƙi biya, kuma an gaya bara har yanzu mu ma 'yan jaridu ba mu ji inda aka kwana?
Ba sun ƙi biya ba. Shugaban AMCON bara, Ahmad Lawal Kuru, ya rubuta majalisa takarda da sunaye, ya ce majalisa, mun yi iya ƙoƙarinmu wallahi, ga wa'annan 'yan Najeriya sun gagari gwamnati, sun anshi basussuka daga bankuna daban-daban, hada bankunan su kare bashin tiriliyan 5. Mun buga, mun buga, mun buga, sun ƙi biya. Kaddarorin da suka bayar ba sa biyan 1% na wannan bashin. Don Allah ku taimaka mana ku an mana wannan kuɗi. Tun da aka kai wannan, Lai Muhammad ya fito ya ce za su buga suna wa'anda ake bin bashi, shiru. Ya ƙara fitowa ya ce muna nan shirye za mu buga suna alakin bashi, shiru, har yau ba a buga ba. Kuma wa'annan 'yan Najeriya wa'anda ce sun fi ƙarfin gwamnati suna nan ana damawa da su a cikin gwamnati, suna nan abokan 'yan gwamnati ne, suna nan 'yan kwangilar gwamnati ne. Yanzu misali, ai ka tambayi Ifeanyi Uba, yana nan da rai, ana bin shi biliyan 115 officially aka buga wannan. In ka ɗauki Wale Babalakin, ana bin shi biliyan 68.
In ka ɗauki Jimoh Ibrahim, ana bin shi biliyan 59. In ka ɗauki Josephine Damilola, ana bin ta biliyan 39. In ka ɗauki Cross River State Government, gwamnatin Cross River, ana bin ta biliyan 36. In ka ɗauki Professor Barth Nnaji, ana bin shi biliyan 29. In ka ɗauki Late Chief Idris, ana bin shi biliyan 20. In ka ɗauki Chimaroke Nnamani, former governor, ana bin shi biliyan 39. In ka ɗauki Prince Buruji Kashamu, ya rasu, ana bin shi biliyan 13. In ka ɗauki Dariye, ana bin shi biliyan 6. In ka ɗauki Nura Khalil na Katsina, ana bin shi naira miliyan 987. In ka ɗauki Shehu Badamasi, biliyan 4. In ka ɗauki Ray Ekpu, biliyan 2. Ga su nan ba iyaka sun ƙi biyan kuɗin nan, kuma suna nan, kuma raye, kuma suna hidimomi, kuma ana harka da su. Wai da irin wannan kuɗin ne ake cewa kuma sai an je an ciwo basussuka.
To, akwai wanda gwamnati take jin tsoro ne dama?
Wallahi kamata ya dai a aika ma gwamnati da wannan tambayar ta ba da ansa, saboda an yi sa'a gwamnati ta da masu kakaki masu kare ta, su Lai Muhammad. Ya kamata a tambaye su, wai akwai wanda suka shafafu da mai waɗanda ana ji ana gani sun karya ƙasa kuma sun gagari ƙasa, ko akwai abin da bai kamata mu sani ba ake ɓoye da shi? Wallahu alam.
To, ana ranka daɗe, kana ta linƙaya, ko in ce muna ta linƙaya ɓangaren batutuwan kuɗi. Wai menene wai gundarin aikin bankin Najeriya ne, CBN? Da wa ake ta samun wannan ɓaraka?
To, banki dai ko ina a duniya ayyukansa guda uku ne. Ya zama shi ne ke yi ma sauran bankunonin da ke Najeriya masu zaman kansu, shi ne ogansu, shi ne jagoransu, shi ke kula da su, shi ke dawo da su kan hanya idan sun kauce, kuma shi ne ke ajiye masu kuɗinsu. In banki ya anshi kuɗi hannun mutane, sai kuma ya kawo kuɗin a banki, wato shi ne bankin bankuna. Shi ke kare rayuwar sauran bankuna kada bankuna su karye. Su ke sa ido akan yadda ake harka ta bankuna. Na farko kenan. Na biyu kuma su ne bankin gwamnati, su ke ajiye ma gwamnati kuɗi, kuma su ne idon gwamnati a harkar kuɗi a duniya. Su ke kula da yadda ake harka ta safarar kuɗi da gudanar da kuɗi da gudanar da kasuwancin kuɗi a duniya, yadda za su kare darajar kuɗinmu. Su ne ke da hakkin kare daraja ta naira, kada su bari ta ƙasƙanta, kada su bari ta wulaƙanta, kada su bari ta zama ba ta da wani tasiri. Wannan shine aikin Babban Bankin Najeriya. Amma sai aka farka yanzu Babban Bankin Najeriya, musamman a ƙarƙashin APC, wai sai ka san Babban Bankin Najeriya na ba da kwangilar gyaran secondary school, kuma sai ga an ba da wai miliyan 270 a gyara secondary school. Guda nawa za ka gina da wannan kuɗin? Sai ka ga Babban Bankin Najeriya ya ba da bashi na noma, ina bankin manoma? Sai ga Babban Bankin Najeriya ya ba da bashin masana'antu, ina bankin masana'antu? Sai ga Babban Bankin Najeriya ya zana ba da gurbin nemo ilimi, ina ma'aikatar ilimi? Ina PTDF? Ina scholarship na federal government? Kai, sai ga Babban Bankin Najeriya na ba da bashin sawo gashi na a cuci maza, gashi na mata. Sai ga ana ba wani kamfani shafaffe da mai, wai a bashi dala miliyoyin daloli, wai zai sawo gashin mata na a cuci maza. Wannan Babban Bankin Najeriya yanzu ya taka rawa wajen karya Najeriya, wajen karya arzikin 'yan Najeriya. An farka fa kawai sai dai su gurza kuɗi. Yanzu Babban Bankin Najeriya sun baiwa gwamnatin Buhari triliyon 20 na bashi. Ba mu ga triliyon 20 ba. An ciwo bashin triliyon 41, mu dai ba mu gani ba. Sun ba da kwangilolin da nan da shekara 10 ba za a gama ba. Me ya haɗa Babban Bankin Najeriya da ilimi? Ga ma'aikatar ilimi, ga cibiyoyin ilimi daban-daban daban. Sai ka ji sun ba da kwangila waccan university, sun ba da kwangila waccan polytechnic, sun ba da kwangila waccan haka. Sun koma 'yan kwangila. Ya kamata a canza Babban Bankin Najeriya, a sa mashi Babban Bankin Najeriya da kuma jagoran 'yan kwangilar gwamnatin Najeriya. Wannan shine sunansa. Amma ya tashi daga mahallinsa na Babban Bankin Najeriya, ya koma banki na 'yan kwangila, banki wanda ke jiran gwamnati ta ce mashi "I tsalle", ya ce, "Ranka ya daɗe, kilomita nawa zan ci a sama in ni tsalle? Ruga, ranka ya daɗe, kilomita nawa zan ci in na ruga?"
Maimakon a ce su ke taka ma gwamnati birki, don suna da hakkin idan aka ce za a yi kaza su ce a ranka daɗe, in an yi zai shafi naira, in an yi zai shafi dala, in an yi zai shafi tattalin arzikin ƙasa. Ba su taɓa yi ba, ba su da wannan baki. Kar ka manta fa, shugaban wannan bankin Najeriya, saboda ya raina mutane, saboda rashin kunya, saboda an raina Najeriya, yana kan wannan kujerar fa ya fito yana neman shugaban ƙasar Najeriya. Wai har ya tafi kotu, wai na so kotu ta bashi dama ya riƙe wannan kujerar tashi kuma ya nemi mulkin Najeriya.
Shi Emefiele.
Emefiele, kana nan irin motocin da suke yawo da hotonsa ne yana neman shugaban ƙasa. In ba lalatar ƙasa irin Najeriya ba, in ba irin wannan jagorancin na Allah wadai ba, ya za a samu kana babban bankin Najeriya, shi fa ake kai ma kayan zaɓe ya aji, shi ake kai ma ƙuri'un da ake danna ma 'yan zaɓe a aji, shi ake kai ma dukkan wasu kayan zaɓe ya aji. Ya fito ya ce yana son yi shugabancin ƙasar nan. Ina makoma kai wannan ajiyar? Ina kayan zaɓen suke yanzu? INEC ta ce ta ɗauki ta baya ta ragu.
To baka tunanin gwamnatin ta gamsu da haka, tunda da aka juya gwamnatin Buhari an yi sauye-sauye, amma shi ba a taɓa ofishin shi ba?
Yau ai akwai lokacin shugaban ƙasa ke cewa Emefiele na cikin babban matsalar Najeriya.
To ai bai canza shi.
Bai canza shi ba. Sai aka farka duk irin ɓannan da ake cewa Emefiele ya yi a lokacin Jonathan. Sai aka farka mun tsammanin ba ce da shi kaɗai za a yi ba, ɗauri za a yi mai na tashin hankali. Bincike shi za a yi bincike na ƙarshe, amma sai ga shi ya zama ɗan lele, shafaffe da mai, ɗan cikin gida, baka taɓuwa, mai tasiri a gwamnati, kowa na shakka taɓa ka, har ta kai ga ya zo ya sayi fom na neman shugaban ƙasar Najeriya, ya sayi motocin neman kamfen, har ya samu ƙarfin halin ya ɗauki lauya ya tafi kotu cewa gwamnati ta ba da kotu ta ba gwamnati umarni cewa yana iya neman shugaban ƙasa ba tare da ya sauka daga mulkinsa ba. Wannan abu wallahi sai Najeriya. Abun har kunya yake bani wallahi. Har kunya ke akwai ga wanda ya san kunya, amma akwai takaici ga wanda ya san takaici, kuma akwai abin Allah wadai a ciki ga wanda ke iya faɗan Allah wadai. Ni na faɗan Allah wadai wannan abu.
Ranka ya daɗe, kada in katse ka. Wai me isa ake shan wuya a ƙasar nan? Duk da cewa kuma hukumar hana fasa ƙwauri ta ce ta samu manyan kuɗaɗe da riba a wannan gwamnati. Da sauran hukumomi da yawa suna nuna cewa ana samun ci gaba a samun hauhawar riba da kuɗaɗe. Kuma duk da haka ba a daina talauci ba, ba a daina shan wuyan karatu ba. Kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayin shi na jagora bai daina cin bashi ba kafin tafiyar da kasafin kuɗi. Me ye dalili?
Wani ya taɓa tambaya ta, ya ce mani, "Ranka daɗe, wallahi kaina ka ɗan ta rage buga." Na ce, "Kai haƙuri, kada ya buga. Dan me?" Ya ce wani, "Ranka daɗe, kullum sai a ce an ciyo bashin tiriliyan kaza, biliyan kaza na dala, tiriliyan kaza na naira. Ranka daɗe, to wai kuɗaɗen da ake samu na kastam a dukkan cibiyoyin jiragen sama da jiragen ruwa da bodoji, ranka daɗe, ina kuɗin nan?" Sai na ce mashi, "Ka aika Muhammadu Ali ya baka wannan bayanin." Sai na ce, "Ranka daɗe, to kuɗin da ake shiga na kamfaninnika daban-daban ƙarƙashin cibiyar ansa haraji na gwamnatin tarayya FIRS, su kan da suna ina?" Na ce, "Ka tambayi Zainab, ita ce minista ta kuɗi, kuma ka tambayi shugaban wannan hukuma ina wannan kuɗi." Ya ce, "Ranka daɗe, to kuma wurare daban-daban da ake samun kuɗin shiga, ranka daɗe, wai duk ina kuɗin nan?" Na ce, "Suna nan a hannun waɗanda ke sawwala su." Ya ce, "To ranka daɗe, da irin wa'annan kuɗin da irin wannan basuka da ake cewa, ranka daɗe, talauci ya yi ma kowa ƙabe-ƙabe, yunwa ta addabi kowa, akasarin mutane, tashin hankali ƙaruwa yake yi, hauhawar farashi na abinci sai sama yake yi. Wurin kaɗe ina wannan kuɗi?" Na ce mashi, "Ya za ka tambayi ina kuɗi? Ni baka zaɓe ni ba, baka ma ajiyar kuɗi ba. Wa'anda ke da kuɗin nan a hannunsu ka je ka tambaye su. Ni dai abin na sani, billahi azim ba mai kuɗin mu duk duniya, ba mai arzikin Najeriya. Ina ƙara maimaitawa, babu ƙasa mai arzikin Najeriya duk duniya.
Har da G7 kuwa?
Har da G7 babu mai kuɗin mu.
G7 ba.
Yau G nawa ake bin su bashi? Abin da zai baka mamaki shine, wai me yasa cibiyoyin da ke ba da basussuka na World Bank, na Paris Club, na IDB, kullum Najeriya ta je neman bashi ba a ce mata ina na da da kika ba je karɓa?
Bayarwa ake.
Sai a ƙara mata. Sai ka tambaya, wai menene manufa? Manufa ita ce sun fahimci cewa idan ba sun ci gaba da ba mu bashi ba, ya kai mana wuya. Daga ran da aka farka ba abin Najeriya sisin kwabo, daga ran da aka farka muka samu shugabanci mai kyau, sai mun gagari kowa a ci gaba a duniya. Su kuma ci gabanmu ci bayansu ne. Kayan da muka kasa sarrafawa shi suke su ɗauka ana a arha, a kyauta, a sata, a je waje a sarrafo su, a dawo da su, a saida mana, mu biya a dala, mu biya a gurɓataccen mai, mu biya a kuɗinmu. Shi yasa ƙasan nan talauci ba ranar wuce shi, sai da aka samu shugabanni masu tsoron Allah. Yunwa haka, fatara haka, haka kuncin rayuwa haka, taɓarɓarewa al'amura gaba ɗaya.
To, Allah ya kyauta. Masu bibiyan mu da kallon mu a kafar Demokradiyya TV, kada ku shagala, kuna bibiyan mu ne a kafar Demokradiyya TV, inda za ku iya lalubo mu a kafar mu ta Facebook Demokradiyya, ko kuma ku tafka muhawara a shafin mu na YouTube Demokradiyya TV. Idan kuka ga dama, za ku iya laluban mu a www.demokradiyya.com.ng, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Bari mu ɗan dara kaɗan, sai mu dawo.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.